Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Gabas ta Tsakiya, Hamas da Isra'ila sun yi takun saƙa kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta yayin da ake ci gaba da samun mace-mace a zirin Gaza. A yankin Asiya, za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami yayin da Blinken ke ganawa da jami'an Koriya ta Kudu. Kama shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka tsige ya ci tura. A yankin Larabawa kuwa za ku ji cewa an wanke mata 'yan Najeriya uku daga zargin safarar miyagun ƙwayoyi a Saudiyya. A ƙarshe za mu kawo maku bidiyon magidancin da ya zo daga ƙasar waje sabida ganin Shamsiyya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hamas da Isra'ila na takun saƙa kan cikakkun bayanai kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da za a yi, inda ƙungiyar Falasɗinawa ta ce ta amince da jerin fursunoni 34 da hukumomin Isra'ila suka gabatar suna so a sake su, na matakin farko na yarjejeniyar. Isra'ila ta musanta wannan iƙirarin. Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza, inda suka kashe Falasɗinawa aƙalla 13 a cikin dare da kuma 31 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A halin da ake ciki, jaririn Bafalasɗine na takwas ya mutu sakamakon zazzaɓin cizon sauro a zirin Gaza, inda iyalan ke fama da matsananciyar sanyi, yayin da Isra'ila ke ci gaba da taƙaita shigar kayan agaji da suka haɗa da magunguna. Kisan ƙare dangi na Isra'ila a Gaza ya kashe aƙalla Falasɗinawa 45,805 tare da raunata 109,064. Tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, aƙalla mutane 1,139 ne aka kashe a Isra'ila yayin hare-haren da Hamas ke jagoranta a wannan rana kuma sama da 200 aka kama. Ƙungiyar Falasɗinawa da ke mulkin zirin Gaza ta amince da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a wani ɓangare na matakin farko na yarjejeniyar musayar fursunoni, inji wani jami'in Hamas da ba a bayyana sunansa ba. Kamfanin dillancin labaran AFP ya bayar da rahoton cewa musanyawar farko ta haɗa da dukkanin mata, yara, tsofaffi da marasa lafiya da ake tsare da su a Gaza. Wani jami'in ƙungiyar Hamas da ba a bayyana sunansa ba yana cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wutan zai dogara ne kan Isra'ila ta amince da tsagaita buɗe wuta na dindindin da kuma janyewar dakarunta daga zirin Gaza. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar Lahadi ya ce Hamas har yanzu ba ta ba da jerin sunayen mutanen da za a sako ba. Rahoton na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tattaunawa domin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Qatar. Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami a cikin teku a daidai lokacin da babban jami'in diflomasiyyar Amurka ke gudanar da taro a birnin Seoul na Koriya ta Kudu. Sojojin Koriya ta Kudu sun ce an harba makamin ne a gabashin ƙasar da misalin ƙarfe 3 agogon GMT, jim kaɗan bayan Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken da Muƙaddashin Shugaban Koriya ta Kudu Choi Suk-mok. Ma'aikatar Tsaron Japan ta ce makamin ya faɗo ne a wajen yankin tattalin arziki na musamman kuma babu wani rahoto na ɓarnar jiragen ruwa ko jiragen sama. Blinken da ministan harkokin wajen Koriya ta Kudu sun yi Allah-wadai a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, inda babban jami'in diflomasiyyar Washington ya kira shi wani cin zarafin ƙudurin Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da dama. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun ce alhakin aiwatar da sammacin kama shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol A halin yanzu ya rataya ne a wuyan 'yan sanda bayan masu bincike sun gaza kama shi a cikin kwanaki ukun da suka gabata. Shugaban wanda aka tsige na ci gaba da kasancewa a cikin gidansa, inda jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa da gungun magoya bayan ƙasar ke ba shi kariya. A wata sanarwa da ya fitar, shugaban hukumar tsaron ƙasar ya ce ba shi da niyyar barin masu bincike su cafke shugaban. Ya ce kodayake majalisa ta tsige Shugaba Yoon, shugaban ƙasa ne wanda jama'a suka zaɓa kuma yana da 'yancin samun tsaro kamar yadda doka ta tanada. Faɗa tsakanin ƙungiyoyi ya hallaka mutane 100 a iyakar Siriya da Turkiyya. Rahotanni daga arewacin ƙasar Siriya na cewa mayaƙa sama da 100 ne suka rasa rayukansu a wani sabon faɗa da ya ɓarke tsakanin mayaƙa 'yan sa-kai da Turkiyya ke mara wa baya da kuma 'yan tawayen Kurdawa. Tun cikin daren Juma'ar da ta gabata ƙazamin faɗa ya ɓarke a yankunan da ke kewaye da birnin Manbij tsakanin ɓangarorin biyu har zuwa jiya Lahadi, inda ƙididdiga ta nuna cewa rayukan mayaƙa 101 ne suka salwanta, 85 a ɓangaren mayaƙan sa-kai da Turkiyya ke marawa baya, yayin da mayaƙan Kurdawa na SDF suka rasa dakarunsu 16. Tun a ranar 27 ga watan Nuwamban da ya gabata mayaƙan sa-kai da Turkiyya ke taimakawa suka ƙaddamar da farmakin neman murƙushe dakarun Kurdawa na SDF a daidai lokacin da 'yan tawayen HTS suka ƙaddamar da hare-hare kan sojojin Siriya, wanda ya ba su damar ƙwace ƙasar cikin kwanaki 11 tare da kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Gwamnan Siriya Ahmad al-Sharaa ya sanar da shirin shigar da mayaƙan Kurdawa na SDF cikin sabuwar rundunar sojojin ƙasar. Wasu bayanai sun ce ko a yammacin jiya Lahadi an samu fashe-fashe a ginin da ke cikin makaman rundunar sojojin tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad da 'yan tawayen suka kifar, hare-haren da ake kyautata zaton jiragen yaƙin Isra'ila ne suka kai. Hukumomi a ƙasar Saudiyya sun wanke wasu mata 'yan Najeriya guda uku da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Ma'aikatar Harkokin Wajen Najeriya ta fitar da sanarwar hakan a jiya Lahadi, inda ta ce an kama su ne a ranar 5 ga watan Maris na shekarar 2024 a birnin Madina. Sanarwar ta ce kotu ta wanke su ne bayan wata 10 ana shari'a. An kama matan ne bayan kama wasu mutum biyu 'yan Najeriya da miyagun ƙwayoyin da suka haɗa da hodar iblis da aka zargi matan da taimakon su wajen shigar da ƙwayoyin zuwa ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa an miƙa matan ga ofishin jakadancin Najeriya da ke Saudiyya, kuma tuni aka fara shirye-shiryen mayar da su ƙasarsu Najeriya. An harbe wasu 'yan Isra'ila guda uku a wani hari da aka kai a gaɓar yamma da Kogin Jordan. Mata biyu waɗanda suka kai shekara 60 suna cikin waɗanda aka harbe. Rundunar Tsaron Isra'ila ta ce wasu 'yan bindiga ne suka buɗe wuta kan motocin fararen hula guda uku a lokacin da suke wucewa ta wani ƙauyen yankin mutanen Falasɗinu mai suna Al-Funduq, wanda ke kusa da garin Yahudawa na Kedumim. Tuni jami'an tsaron Isra'ila suka kafa shingayen bincike a yankin da zummar kama waɗanda suka kai harin. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Tun a farko kun ji cewa wani magidanci ya taso daga ƙasar waje domin ya zo ya haɗu da waɗannan gungun 'yan satan wayoyi da za a ce na Shamsiya, wanda 'yan sandan jihar Kano suka yi nasarar kama ta. To wannan magidanci ya taso daga ƙasar waje domin kawai ya zo ya ga Shamsiya. Insha Allah muna ɗauke muku da bidiyon domin ku saurara, ga bidiyon.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'ar jihar Kano. Mune muku barka da wannan lokaci. Wato yau za ku gani tare da wani bawan Allah wanda ya zo daga ƙasar waje. Abin da ya ba mu mamaki, ya baro ƙasar waje zuwa ƙasar Najeriya saboda Shamsiya. To, gashi dai za mu ji daga bakinsa me ya kawo shi kafin ku ji waɗansu bayanai da zan yi, musamman yadda ake ci gaba wato da gudanar da tattara bayanai Da kuma gudanar da bincike akan Shamsiya. To, barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. To, ga ka a Bompai, a daga ina, me ya faru? Ka ɗan yi magana da ƙarfi.
Abin da ya faru shine wayannan Shamsiya gang nata da aka kawo. Gaskiya na shigo cikin headquarter 'yan sanda na raina a ɓace.
To, ba ne mu ne muka yi maka?
A'a, sabida ranar da na zo na ga an ɗora su da ita da gang nata akan shafin Facebook, sai na ga wanda suka sace mun waya.
A cikinsu?
A cikinsu.
To, ya abin ya faru?
To, abin ya faru ne a Court Road. Some few months back, wajen wata 8 zuwa 7 ake nema yanzu kenan. Na fito zan raka goggona Sharaɗa. Akwai wani yaron da za ta je ta duba. To, muna tsaye daga bakin hanya muna nema a Daidaita Sahu. To, su suna wucewa kawai suka gan mu suka juyo suka ce ina muka yi. Muka ce Sharaɗa muka yi. Ina Sharaɗa? Suka ce mun Sharaɗa, muka ce musu ga precisely ga gurin da za mu je. Muna gaya musu gurin da za mu je precisely, sai suka ce to can suka yi. To, shikenan sai muka shiga.
Ku nawa?
Mu biyu, ni da goggona.
To.
To, muna shiga mun same su su uku a cikin keke napep. Akwai shi mai tuka keke napep din, akwai kuma wanda yake gefen mai tuka keke napep din.
A gaba ko a baya?
A gaba, a gaba. Akwai kuma shi wani ƙaramin cikin su, shi kuma yana daga baya.
Su uku kenan.
Su uku daga
Biyu a gaba, ɗaya a gefen direba, ɗaya kuma a baya.
Ɗaya kuma a baya.
Ko kuma ku da kuka shiga?
Ni da goggona ne, wata mata daga Damaturu.
Me ya faru bayan kun shiga?
Mun shiga, muna shiga sai muka yi tafiya bai wuce nan minti 1 ba. Sai suka ce kai ba can za su je ba, su sun tashi a aiki.
Bayan ɗaukar ku nawa?
Mu biyu. Sai suka ce shi, sai shi mai mashin ɗin ya ce shi ya tashi a aiki, ba zai je Sharaɗa ba. Zai je wanke mashin nashi, ya tashi a aiki. Shikenan sai ni na ce masa to ko kuɗin ne ya masa kaɗan, na kalle shi ta miro. Sai na ce ko kuɗin ne ya maka kaɗan in ƙara maka wani abu.
Ka ma gan shi?
Na gan shi a miro. Sai na ce ko kuɗin ne ya maka kaɗan in ƙara maka, sai ce a shi ya tashi. Na ce to gurin da ya zo yake so ya sauke ni ba mutane a gurin. Sai na ce to ka ɗauke ni ka kai ni can bakin Zoo Road.
Kan titi.
Kan titi na Zoo Road, ka sauke mu a gurin. Shikenan sai muka yi haka da shi. To, a cikin keke napep ɗin akwai wani yaro a kusa da ni.
Ɗaya mutum ɗaya da baya.
Mutum ɗaya na baya, wani mai gajeren wando. To, muna isa titin Zoo Road sai ya sauke ni, sai na ce to bari in baka wani abu, ya ce an bari. Ya An ce an bar mun kuɗin kawai, ya ce in tafi.
Aka ce ma an bar wa
Shikenan sai na tafi. To, da na tafi na je na isa gurin da na shafa aljuna na ji ba waya. Na kira waya na ji ba waya.
Nawa aka sai waya?
Wayan 490,000 na siye ta.
To, yanzu wa ka gane a cikin su, tunda ka ce ka ga an ɗora su ne, ka gane wa ka gane a cikin
Na gane shi wannan saurayin shi ita Shamsiya a cikin bidiyon. Sai kuma shi mai jacket mai gajeren wandon nan, yanda ka ga ya dressing nan, a haka ya ɗaukan mun waya aljihu. To, sai kuma wancan mai jan rigan shi na ƙarshe, shi yake zaune kusa da shi direba.
Duk ka gane su?
Dukkan su su uku na gane su.
A lokacin a ranar wa yake jan adai sau?
Shi wannan wanda aka ce saurayin Shamsiyan ne shi ne.
Wato ba ma wancan wanda muka kama a nan direba.
Ba wancan shi ne shi A baya ya zauna ya ɗaukan mun waya shi ba.
Okay. To, waye a gefen direban?
Shi mai jan riga na ƙarshe daga can
Wanda aka kama da wayoyi guda shida kenan.
Shi ne wannan din shi ne.
Sannan kuma shi ɗayan waye a kusa da kai wanda kake zargin shi ne ya zara waya?
Shi mai jacket ƙaramin nan mai gajeren wandon nan.
Wanda shi ne kuma ya fito a A nan a bidiyon a me ya fito?
Eh, shi ne, su suka fito dai a bidiyon. Ya fito a shine mai keke napep ɗin.
A nan wanda aka kama da To, a taƙaice ni daga ina kake ne yanzu?
Eh, Ni dai daga Kano nan ne, daga Benin Republic na taho, da na ga bidiyon daga Benin Republic na taho nan.
Saboda wannan bidiyon?
Saboda wannan bidiyon, saboda
Amma yanzu ya ka ji a ranka da ka gansu kawai an nuna su a 'yan sanda sun kama su?
Gaskiya na ji daɗi sosai saboda ina ga waya na ya fito insha Allah.
Me kake buƙata?
Wayata nake buƙata.
Kamar yadda kuka ji, yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf da bincike wanda insha Allahu to za a ga wannan, zan ce wannan season din na biyu mai dogon zango ne, saboda gaskiya yanzu sai an gudanar da waɗansu bincike kafin ku ji mu. To, alhamdulillah, muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Masu hawa a dai sau sai ku kula, a ce ba za a je guri kaza ba, to ka kula, Allah ya kiyaye. Daga binciken farko mun gane cewa waɗannan mutane sun daɗe suna illata al'umma, musamman na sace-sace. Za a ci gaba da gudanar da bincike kuma insha Allahu za mu ci gaba da sanar da ku duk yadda ake ciki. Assalamu alaikum. To oga, yanzu Za ka koma Benin Republic ne ko za ka ɗan tsaya kana nan dai kafin
To, na gode. Ni kan tunda na saurare su kan gaskiya zan tsaya sai abin da bincike ya gama kafin wuce gaskiya.
Allah. To muna godiya, muna godiya da haɗin kai, kuma muna fata al'umma za a ci gaba da mana addu'a na samun nasara da kuma zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
saboda abin da suka
Jama'a, assalamu alaikum.
Ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine farkon zuwan wannan channel ɗin ta mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Tashar Kunnen Kanawa taku ce.